Kare muhalli da ke halartar taron COP27 sun gabatar da wata muhawara ta canza miyau kan asara da ɓannar da aka samu a jihar Tillabéri. Shugaban ƙungiyar na da ƙarin bayani. A jimilce iyalai 400 da ambaliyar ruwan Komadugu Yobe ta mamaye ne suka samu taimakon kuɗaɗe daga wata ƙungiya mai zaman kanta. Ƙarin haske a cikin labarin. Rahoton na musamman na wannan maraicen zai karkata kan ƙoƙarin da ƙasashen Sahel ke jira daga babban zaman taron canjin yanayi COP27, shirin ne na haɗin gwiwa da kafofin Fondation Hirondelle a yankin Sahel. Da fatan auna lahiya, ga labarun kamar yadda suke. Asara da ɓanna kan al'amuran yanayi a ƙasar Nijar shine madubin wani taro da ƙungiyar GVE ta matasa masu ra'ayin kare muhalli ta gudanar a taron COP27 a Egypt. Ma'anar da ita ce tattara bayanai kan kyautatawa a cikin karkara, kamar misalin tsarin feri-feri a jihar Tillabéri, kamar yadda Sani Ayuba, shugaban ƙungiyar, shi da Mara Sumana ta waya.
Feri-feri wani tudu ne da ke cikin ƙauyen Tilakaina da ya zama dalilin ambaliyar ruwa da wannan ƙauye ya fama a shekarar 1998, kuma a lokacin matasan ƙauyen sun ƙirƙiro ayyukan rage ƙarfin malalar ruwan da ke fitowa daga tudun. Daga baya waɗannan ayyuka sun zama cikin ayyukan al'umma da ya haɗe da na ƙungiyar Bonfere da ta ci gaba da ayyukan yaƙi da fari da rabin da'ira da dai sauransu. Daga baya da gudanar da ayyukan shuka itatuwa, da farko babu ice ko guda cikin eka, a yau kusan itace 100 cikin eka. Wannan tudu bisa eka 80 matasa sun killace shi. Matasa suna shuka ciyayi domin su saida, kuma makiyaya suna zuwa da dabbobin su kiwo tare da biyan 'yan kuɗi, abin da ke ba da dama ga ƙungiyar na ci gaba da ayyukan samar da kuɗin shiga.
Dangance da soma ayyukan sabuwar ma'aikatar haƙar ƙarfen uranium kan tsibirin Tagaza a da'irar Tchirozérine, talakawan da'irar na fatan ganin sun ci moriyar wannan aikin, kamar yadda shugaban da'irar ta Tchirozérine Aka Salaha ya shaida ma Ahmad Filan bayan ya yi wata ganawa da shugabannin cibiyar Somida. Ga abin da yake cewa.
On a rencontré les différents chefs de village de Tagaza.
Mun haɗu da masu garuruwa daban-daban na Tagazawan. Masu garuruwan sun faɗi dukkan bukatunsu bisa ilmantarwa, kiwon lahiya, ruwa, mutuntawar muhalli. To, daraktan kamfanin ya gano da bukatun lalle na gari ne, amma sai ya ce yanzu za su ƙoƙari su ga yadda za su yi su cika wannan bukatun, amma kuma ba za su iya yin komi ba sai zuwa nan shekara ta 2025. To, lalle kan abin da ya faɗa kenan wani ɗaukar alkawari ne da ba wani tabbas ke akwai ba da za mu iya yarda da wannan faɗa. Saboda a cikin amsar da ya ba, suna da wata hulɗa da wani banki inda za su ɗauko bashi da za su amfani da shi su tono uranium. Sai bayan sun sai da uranium ɗin ne za su ga yadda za su yi su aiwatar da wannan bukatun cikin garuruwan daban-daban.
Penser aux investissements au niveau des différents villages.
Ayyukan da ake gudanarwa don haƙo ma'adinan ƙarƙashin ƙasa a gargajiyance na da illa sosai ga muhalli. Sai dai a cewar Davida Baratuksa, masani a ƙungiyar ERD, ana samun ci gaba kan shawo kan al'amarin. Kare ci gaban firar tasu da Rahilatu Sumana.
Les données scientifiques sont là.
Bayanan kimiyya suna nan, ina ganin ana iya yada su ta hanyar kafar yanar gizo bisa haɗarin aikin haƙo da ma'adinai na hannu, kuma yana da mahimmanci a sanar da zahirin illar hana haƙar da ma'adinai domin gwamnati ta san da matsalar. Mu muna yin jadawali da kuma samar da alƙaluman da ke nunawa, kamar yadda na nuna, a shekaru 40 na haƙar ma'adinai. Wannan ne muke nunawa jama'a, labarai har su kai ga gwamnati, kuma jama'a su ɗauki matakai bin ƙa'ida. Mafita ba wai hana haƙar da ma'adinai ne ba, a'a, a yi shi cikin ƙa'ida kuma a girmama muhalli.
Respectueuse de l'environnement.
Idan aka kwatanta da bara, damanar bana ta yi kyau sosai a ɓangaren kiwo, in ji daraktan ma'aikatar kiwo bayan sun kammala rangadin gani da ido kan misalan damanar, kamar yadda Ibrahim Halidu, daraktan ma'aikatar ta kiwo ta Difa, ya shaida Magidi Abdulrahman.
La situation pastorale.
Yanayin ciyawa yau akwai kyautata ga shimfiɗar da aka samu da kuma ingancinta idan aka danganta da shekarar bara. A bara mun samu gibi na fiye da ton miliyan 3 na busasshiyar ciyawa. Mun kammala kiyasi kuma ana kan fayyatar bayanan. Ba mu da adadi da za mu ba ku a hukunce, amma muna da alƙaluman da ke nuna halaye.
Shimfiɗar a cikin karkarar Bosso da Difa. Kuma muna da wurare masu nuna damuwa a Bilatini da Gudumariya, inda damana ta soma sai dai shimfiɗar ciyawar ta salwanta game da gubar shigar kiwo da matsi, abin da ke ƙara mana barazana kuma.
Ko ƙarshen watan Nuwamba sanyi ya shiga da kyawu don lokaci ya daidaita.
Ana wayar ma 'yan makaranta na firamare na aji na biyar da na shidda kai kan ganin al'adar mata, abinda wasu uwaye ke ɗari-ɗarin tattaunawa da ɗiyan nasu 'yan mata. Uwar gidan Muhammad da Zainabu, malamar makaranta a makarantar 'yan mata ta firamare Tchirozérine 2, Dama Ahmad Filan ƙarin haske.
Récemment, on a eu une formation à Agadez.
Bai jima ba mun yi wani horo a jihar Agadez akan maudu'ai daban-daban, kamar yadda yanayin haila ke kasancewa ga 'yan mata a makaranta, yadda wani bi samari ke mayar da abun kamar na ba'a. Yanzu haka muna nan muna nazari akan wannan maudu'an a matakai daban-daban. Horon muna yin shi a zama kala-kala. Misali, wannan karan za mu yi zama shidda, kuma yanzu haka mun gama zama na farko da na biyu. Da farko mun sa yaran sun saurari wani wasan kwaikwayo, sannan sai mu fitar da dukkan matsalolin da wasan kwaikwayon ya taɓo. Sai mu kwatanta wa ɗalibai ga irin halayyar da ya kamata su daina, da yadda za su yi su daina, da kuma hanyoyin warware matsalar. Sannan sai wahalhalun da iyaye ke fuskanta. Balle daga an ce horo ne wanda ya shafi lafiyar 'yan mata, sai iyaye su hana, suna ganin kamar wani zancen banza ne. Gare su abu ne wanda bai kamata ba ma a taɓa, kamar ma haramun ne gare su su zanta wannan maudu'in tare da 'ya'yansu. Amma mu a ganin mu abu ne wanda ya kamata a kula.
On pense que c'est une situation dont on doit prendre en main.
Gobe ne idan Allah ya kai mu za a buɗe babban kwamfular wasan ƙwallon ƙafa cewa da Super League shekara ta 2022-2023. Wannan furucin magabatan ƙungiyar ne suka yi shi yau da safe a wani taron manema labarai a cibiyar. Ga duk ɗan daga cikin furucin na shugaban ƙungiyar ta FENIFOOT, Umar Hima Sule, da Salamatu Kadiri ta haɗo mana.
Après 3 mois d'arrêt, nous voici aujourd'hui à la veille du démarrage.
Bayan wata 3 yanzu mun zo jajibir ɗin wannan kwambalar ta Super Liga. Har wa yau FENIFOOT dai tana nan tsaye tsayin daka ga shiryar da wannan gasar, inda ƙungiyoyin ƙwallo 16 za su fafata tsawon wata 8, wanda zai kasance na gogayya sosai, kwambalar da kuma za ta ba da wahala sosai dangance da ababuwa da dama. Ɗauka da misalin halartar mu ga kwambalar CHAN, mun fuskanci wahaloli bisa ga shimfiɗar da jadawalin kwambalar dangance da halartar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasa zuwa ga gasar CHAN a watan Janairu, da kuma tawagogin biyu da suka halarci tankaɗe da rairayen kwambalar da ake tsakanin kulobobi. To mun dai godewa Allah, mun samu mun yi jadawalin da kowa ya lamunta da shi.
Dieu merci, nous avons pu arriver à un calendrier consensuel.
A yanzu sai rahoton na musamman. Muhallanmu na taɓarɓarewa yayin da irin dabbobi sai ci gaba da ɓacewa yake yi. Wannan kuma dalilin ɗumamar yanayin da ta mamaye duniya baki ɗaya. Dangance da haka ne aka buɗe babban taro karo na 27 na ƙasashen duniya kan canjin yanayi cewa da COP27 da ke wakana a Egypt, inda shugabanni da ƙungiyoyin fararen fulla da masana na ƙasashen duniya ke tabka muhawarori don samun mafita kan ɗumamar yanayin. Shin kowace riba ce yankin Sahel zai samu kan wannan zaman taron? Ga dai amsa a cikin wannan rahoton na haɗin gwiwa daga kafofin sadarwa na Fondation Hirondelle a yankin Sahel cewa da Studio Yafa, Studio 80 da kuma Studio Kalangu tare da Muhammad Baba Kunta.
Wata tawaga mai kumshe da mutum 50 ne ta wakilci ƙasar Mali a taron COP27, wace ministan tsafta da ci gaba mai ɗaurewa ke jagoranta. Dangance da ababuwan fuskanta na ƙasar, mahukuntan rikon mika mulki sun sa kaimi ne kan samun shigar kuɗaɗe. Risa Doumbouya, jami'in tuntuɓa na ƙasa ga sauyin yanayi a ƙasar Mali. Tun taron Copenhagen shekara ta 2001 ana maganar zuba kuɗi, amma idan aka daidaita za a ganin bukatun da ake da ya fi kuɗin da ke da. Dole mai matsin lamba kan gamayar ƙasa da ƙasa domin su girmama alƙawuran da suka ɗauka fuskar kuɗi, tallafi da samar da kimiyyar zamani ga ƙasashe masu tasowa kamar Mali. Kenan ƙalubale suna a wannan matsayi. Kamin somawar wannan taron COP27, matasa masu fafutuka sun shirya da muhawara kan yanayi a Yamai, ƙasar Nijar. Sani Yakuba, daraktan Zartarwa na ƙungiyar matasa 'yan sa kai ga batun muhalli.
Yawan matasa sun samu tallafi daga waɗansu ma'aikatu domin ƙarfafa tawagar 'yan Nijar a wajen taron COP domin kawo saƙonnin matasan Nijar. Saboda a nan muna fama da ambaliya sosai da tasirin fari. A ci gaba da kawo shawari domin taron COP ya kasance na 'yan Afirka, ya kasance na al'umma da suke kira.
Kokowa da canje-canjen yanayi wani muradi ne na gaugawa, sai dai yana da mahimmanci ayyukan su kasance tsakiyar matakan da za a ɗauka tsawon tattaunawar ta COP. Shine fatan matashiya 'yar Burkina Faso Risana Ouedraogo.
Sakona zuwa ga wakilan matasa waɗanda suka halarci babban taron fannin muhalli COP27 shine su kai kukan su cewa manyan shugabannin duniya da masu hannu a fannin muhalli da su ƙara ƙarfafa sadaukarwarsu ga yanayi da muhalli, sannan ga babban masu gurɓata muhalli da su yi iya ƙoƙarin su wajen ganin an kare nahiyar.
Wannan COP27 na gudana ne a cikin wani hali inda masana da dama ke tambayar kansu ko yaya za a tsirar da yarjejeniyar Paris bisa kan yanayi. A wannan yarjejeniyar, gurin shine kokowa ga gurbatar muhalli don ganin an kare sararin duniya da halittun da ke rayuwa, amma gudunmuwar ƙasashen bata isa ba a halin yanzu, al'amarin da ke ban takaici a ganin masu fafutuka kan muhalli.